Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda ya saba kawo muku masu baiwa ta rera ko kuma rubuta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan mako ma muna ɗauke da wata sha'iranmu wadda da ita za mu kwashe tsawon lokaci cikin tattaunawa. A kamar yadda al'adar shirin yake, sai da za mu so ki gaya wa masu kallon mu da sauraro cikakken suna da kuma takaitaccen tarihi.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin fil arwahi wa ala jasadi fil ajsadi wa ala qabri fil quburi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To da farko dai ni sunana Jamila Muhammad Ahmad, wadda aka fi sani da Sha'ira ta Ma'aiki. An haife ni a unguwar Ayagi. Na yi makarantar firamare Darul Ma'arif Islamiyya, na yi sakandare mai suna Bukhari Sabon Sara, sannan na wuce Kulliyar Aminu Kano da Dirasatin Shari'a wal Qanun, Shari'a wal Qanun. A nan na yi NCE ɗina, sannan na yi Islamiyu da dama da makarantar dare da dai sauransu.
A sai da duba da a yadda na ji sunan an lakabi da Sha'ira ta Ma'aiki, to ina wannan ya samu asali?
Sha'ira ta Ma'aiki. Farko da sunan Ubangiji, sarkin da ya yi mun gani da ji ƙasa a yaban ta kar na gaji, sannan na yi ta gaji. Sai ya dana na Fadima, wallahi kina raina nima. Kafin na je a kasidata, zan yi sallama ga abbanta da Sayyada Khadijatu ummunta, har sai da Abdallah da Aminata.
To shi dai Sha'ira ta Ma'aiki ya samo asali ne daga shi makarantar da na ce maka na yi ta can legal. To a can ya samo asali.
Na'am, ana aka same shi. To kai tsaye za mu ce ya aka yi aka tsinci kai a cikin hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To kai tsaye dai dama can dai masoyiyar Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, kuma na kasance ni mai son jin yaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don a shekara 4 baya ko 5 zan ce haka, gaskiya in dai ba yabo ba za ka same ni ina jin wata waƙa ba, sai dai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina jin sha'irai da dama. Ni in dai mutum Annabi yake yaba, to in dai na ji ya min, to zan ji kasidar shi.
Ƙwarai da gaske. Ma'ana yi kaman ɓangaren abin da yake faɗa kenan. Sarkin abin da yake faɗa kenan.
Yawwa, in dai kawai yawwa.
Yadda yake kiyayewa
ya burge ni, to Annabi ne ake yaba, to sai ya ja hankali na ni ma saboda wannan jin da nake yi. To dama ina son shi kuma ina son yaban, kawai sai na fara.
Sai kika fara. To zuwa yanzu zamu ce shekara nawa kenan aka ɗauka da fara shi wannan rera yabo ko kuma rubutawa?
Gaskiya dai rerawa da rubutawa tawa ni dai gaba ɗaya ba za a wuce shekara 4 ba.
Shekara 4. Da wace kasida za a ce kika fara rubutun kenan?
Kasidar da na fara rubutu, Abban Fadima.
Abban Fadima. To me yasa kika mata lakabi da wannan suna Abban Fadima?
Abin da yasa ne mata lakabi, saboda a ciki Annabi nake yaba, a ciki shi nake yaba, kawai sai na sa mata suna Abban Fadima.
Wannan kasida ko da baiti 2 ne zuwa 3 in aka samu, masu kallon mu da sauraron na san suna nan suna cewa wannan kasida a yi mana ita, tunda har mafarki an samu a ciki.
Ina Abban Fadima, kai nake so ɗan asalin ƙwarai. Annabi na Abban Fadima, kai nake so ɗan asalin ƙwarai. Farko da sunan Rabbana, ina roƙon ka ilahuna, ka haska kan kirjina, na yo yabansa asalin ƙwarai.
To wala ɗin tsaya.
Wannan ita ce kasida a Sayyida Fatima Zahra'u, kina raina wallahi. To Allah ubangiji ya saka da alkai. Sai da batun majalisi, akan fita ko dai akan yi ne a rera a tura yan uwa masu sauraro su ji su amfana ciki?
Eh, gaskiya dai ban cika fita majalisi ba. Amma dai in dai ta kama dai haka dai, wanda ya zama in an ce a je din ko na yan uwa ne ba za a iya ƙi ba, to akan ɗan je ko da awa 1 ne minti 30 ai a da, amma na fi zuwa maulidi.
So sai da kenan in maka kalla, duba da cewa ke mace ce, akwai uzurin wanke, shara, waye, irin wani abubuwan na mata dai. So ya kike gurin tsara abubuwan ya zama to miki ba kamar namiji ba, duba da namiji Wala Allah in ya fita wuni zai a waje.
Haka ne.
Amma mace an santa da abubuwan gida ayyuka.
Da ayyukan gida, haka ne. To maganar gaskiya dai, in dai na san zan fita zan je maulidi ko majalisi, to zan tsara komai na ne na gida kafin ya zama na fita. Zan na tashi zan sauri in yi wannan, in yi wannan, in gama in tafi. To kuma idan na je dai, tunda na san zan da gida in yi wani abun, to kafin lokaci ya ƙure min haka dai da wuri dai, duk inda dai magariba take to na da gida dan in je in yi wani abun da na san na bari.
Lokaci ya shiga, Wannan uzurin na cikin gida. Masha Allah, su Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara kusanci Ubangiji, kuma Allah ya tukuici da zuwa ziyarar Annabi.
Amin dai shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. A ɓangaren ki akwai wata wacce kika tanada ko wani wanda ko da zai kasance uzurin gida ba zai baki damar fita ba, zai zama wakili a waje?
Eh, gaskiya akwai.
Na'am.
'Yan da'irar mu ne ta Jama'atu Amdahun Nabi.
Na'am. Sallallahu.
Gaskiya wannan in dai an gayyace mu, an gayyace ni maulidi, gaskiya ko da ba zan je ba, to su in dai na ce ba zan samu zuwa ba wani ya je, to ko da mutum ɗaya ko biyu zaka ga an samu wani ya je ya wakilce ni ya yi.
Eh, a nan ɗin. To kenan da'irar kenan kina shugabantar da'irar kenan?
Eh, gaskiya ina ɗaya daga cikin malamai masu kula. Dai kasiduna dai su ake sawa, ko da ni ko ba ni dai matan yawanci dai kasiduna suke sawa.
Su ake da yi dai. Ga an samu wakilci kenan.
Kawai dai sai samu.
Yadda ko da ma uzurin gida ya hana zuwa, to zai zama ƙwarai da gaske.
Yauwa akwai wanda zai yi.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama. So maulidi miki.
Maulidi.
Kawai sai na ci karo da ita aka ce maulidi miki.
To maulidi muke dai, kamar idan aka ce ai bakan damiya ko wani abun.
Na'am. Eh, ita ce ma.
To wannan kasida ita ce.
To kin gani kin wuta shi ne ba sai na tambaye ki bakan damiya ba kenan.
To ita ce ma.
Na'am.
Yawwa. Kasidar nan abin da ya ja hankali na na yi ta. Ina yin kasidu da yawa amma ban yi kasida akan maulidi ba.
Na fahimta.
To kuma sai ya zamana a makarantar allonmu za a yi waƙa ta, za a yi maulidi na makarantar. To kawai sai na ga me zai hana in rubuta, dama ce wannan na samu tunda ina so in rubuta kasida yawa akan maulidi.
Kina so daman ki sai kuma gaba ta zo.
To ga gaba ta zo. To sai na rubuta, sai na bayar aka duba min, sai na je na rera.
Sai aka je aka aikinta. To ina kai tsaye sai da wannan kasida ta maulidi mu sha ko baiti biyu ne.
To malama. Maulidi muke, yau ma maulidi muke, na Rasulallah, ɗan Amina shugaba na maceci na. Gwaɓaɓen salatuka yau ma za ka yi babu addadi a gurin ma'aikinka, wannan wanda ya zama sannadi, wannan da har a yanzu shi ne ke ba mu madadi. Adadin tsakonkwani har sukari har gero da riɗi. Tammat a nan zana ja.
Maulidi muke, yau ma maulidi muke, na Rasulallah, ɗan Amina shugaba na maceci na. Maulidi muke, yau ma maulidi muke, na Rasulallah, ɗan Amina shugaba na maceci na.
Wannan shine kasida ta maulidi. To sai da a cikin baitin ki na farko sai na ci karo da dangon farko da ya ce gwa
Baban salati.
Yawwa. To kai tsaye kin san wani zai shiga rudanin cewa bai fahimci.
Gaskiya ba. Ya ce me ake nufi da gwaɓaɓa. To ina aka ce abu gwaɓaɓa.
Musamman aka haɗu da ni ba Bahaushe, kin da misali ni ba Bahaushe ba ne, aka haɗu da irin kin ga ai sai a zama
Bahaushe ne mana ina ai aka ce gwaɓaɓa. Kamar ana nufin abu mai nauyi ko mai girma ko mai tarin yawa da yawa. Shine aka ce gwaɓaɓa.
Na'am, masha Allah, ma'ana ayi salati, Allah ya salati da yawa.
Yawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa mara adadi.
Masha Allah.
Shine aka ce adadin tsakonkwani shine duwatsu, na ce adadin sukari, na ce kuma adadin gero.
Duwatsu suka shiga. Da duk ƙwaya ce.
Yawwa, sannan na ce adadin riɗi. Kaga kenan salatin da za a yi yawwa da yawa za a yi salatin ba adadi ma.
Zai zama da yawa. To Allah amin. To Allah ya saka da alkhairi. A ƙwarai sai da wannan duba da yadda aka ji kasidu za a kalla a ce eh lallai akwai kiyaye harshe a ciki da sauran abubuwan da ake buƙata na ladabi, duba da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe ana buƙatar taka tsantsan da kuma kiyaye harshe. So sai da duba da yanayin lokaci, a ƙarshe wani shawara zaki bayar ko jan hankali ga sauran yan uwa masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To gaskiya ni dai shawarar da zan bayar akan yan uwana sha'irai manya da yaran. Ku yara ku tsaya in kun rubuta ƙasida Ku je ku kai a duba muku. Dan ina cin karo da waɗanda da dama, malam, ko kafiya ma wani bai sani ba, kawai zai rubuta kasida kuma ya je ya buga. Kaga inda a ce ya je an duba masa kasidan nan, yauwa, dole za a ce nan gurin ba haka yake ba, za a gyara wa mutum. Yauwa, sannan kuma su manyan sai su dinga jin ai sun daɗe suna yi, sun daɗe a cikin abin, to kawai ba sai na kai an duba min ba, kawai in tunda na rubuta bari in je kawai in rera. To don Allah kowa shawara ta a gare shi ya dinga zuwa yana kaiwa ana duba mai. Masu son kuma su yi a daure da neman ilimi, shine zai sa a dage akan lamarin.
To duka duka a nan masu kallon mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Saida Jamila Muhammad Ahmad, sha'ira ta ma'aiki. Ku biyo mu cikin wani shirin domin jin da wani sha'irin ko wace sha'irar za mu kawo muku wannan shirin.